Baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. To Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of
Sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dolen ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina, wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne?
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir, the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wata kara uwan lalata. Ke ce a tafe?
Ni ce ta gana wa. Na gama aiki na, kuɗi na na zo karɓa.
A wannan da gaske?
Kwarai kuwa. Ka duba WhatsApp ɗinka da zarar baka komai.
Kwale-kwale ta watsa da 'ya'yan maza. To a Zenith zan sa miki kwayo biye.
Ka raba biyu. 50 a Zenith, 50 a UBA.
Kwasari don. Alhamdulillah.
Yes?
Assalamu alaikum.
Habib. Dan Allah kar ka tafi.
Habib, ka yi haƙuri. Detective ba ya zo nan ba ne don ya cutar da kai.
Ai ko da zai cutar da ni matan da kika riga kika yi magana. Ko me je mun sai dai yi ma, amma zan bi umarnin magana ki. Kin kai haka ki wuce.
Ya an da rasa biyu.
Ba damuwa detective, za ka iya kama ni. Bin umarnin masoyiyata ba abin da ba zai iya bari ni maka min ba. Nan ba damuwa ba ne. Kar ka samu wannan ankwar, saboda samun wannan ankwar cin zarafi ne. Tunda na ce ma mu je, duk inda kake so mu je zan bi ka.
Don Allah, Yakub, kar ka cutar da Habib.
Dan Allah kar ka yi masa wani abin da zai ji babu daɗi.
Saboda ke zan masa afuwa cewa ba zan iya samun ankwa ba. Amma za mu da shi insha Allah. Ba zan kuma cutar da shi ba insha Allah. Tambaye ko za mu sa ofis mu da shi. Mu je.
Ka bani minti 2. Zan gama magana da
Ki haƙuri.
Kar ki samu damuwa.
Habib, wannan abun duk ba mun yi shi ba ne don mu ci zarafinka. Kawai so muke a wanke ka.
Bayan mu je, mota tana jiran fa a waje fa. Mu je mana, kai muke jira fa.
Na ce maka jira ni minti 2, ina zuwa. Bara na je.
Kai muke jira, mu je, mu je, mu je.
Bye. I'll be back.
Sakatare, na gama dan wahalar nan.
Allah ko honorable.
Wallahi, da zai na haɗa shi.
Ai in dai zai ce ta gama da shi ranka.
Tuni wani zancen aiki ba wannan ba. Af, ya maganan ballot paper ɗin nan?
Eh honorable, in dai wannan issue ɗin ne mun gama da shi. Mun ci zaɓe in Allah ya yarda.
Alhamdulillah.
Mun gama da issue.
Da zarar an gama faɗan sakamako, ka ɗauki wannan motar taka. Ina wannan ƙanin naka Ibrahim?
Yes sir.
Ka ba shi motar ka.
An gama da kai.
Sai ka ɗauki wannan jeep ɗin.
An gama.
Yawwa.
Allah ya saka da alheri. Zaɓe an gama.
So kuna ji ko? Kar ku damu, ba abin damu ba ne wannan. Habib yanzu dai mun tura shi kotu. Mun gama shari'a, an yi shari'a da shi, an kai shi prison. Amma watching trial.
What?
Za a ƙara koma kotu insha Allah. Kar ku damu.
Did you just say prison? Yakubu, haka muka yi da kai? Haka shine alƙawarin da muka yi a cikin gidan nan da kai? Dama mun baka Habib ne saboda ka je ka saka shi a prison?
I'm on my duty,
No, Yakub, I'm very, very disappointed. This is not your job. This is not your job. Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job. Kai ka je ka kamo shi ko kuma a'a dandazon ku ne kuka je ka kamo shi a cikin gidan nan, shi ya ba da kansa da kansa.
Ta kan aiki nake. Ba matsala bace wannan.
I'm very, very disappointed in you, wallahi.
I'm on my duty.
You are not on your duty. I'm sorry, sir. And I'm very, very sorry.
Kaga, yanzu ya maganan belinsa?
Na ce miki maganar beli babu ba.
Babu.
Yanzu iya watching trial a prison.
Kamar ya?
Kuma ina inviting ɗin ku zo office ɗinmu ku je ku ansa tambayoyi ba ka ku damu.
You are joking. You are joking. You mean babu beli? So ka ɗauke shi ka je ka kai, kuma yanzu mu ma za ka zo ka ɗauke mu. Yadda ka ci amanar shi, mu ma za ka ci amanar mu.
I'm on my duty.
Okay, of course. You are on your duty.
Ya kuke irin wani abu ne?
No, calm down now, Yakub. Ai da ni da kai ba.
Da mota tana jiran mu a waje, suppose mu tafi kuma ce mu ba wani abu ne ba.
Kar ka damu, kwantar da hankalinka. Ai ka san ni ta gaji. Ba ma haka ai. Kawai abin da ya dan ban mamaki ne kawai.
Kar ki damu, aiki ne ka.
Amma dai ba matsala ko?
No, aiki ne ba mu kawai za ku dawo ne, ba problem. Za ku je ku dawo, problem.
To shikenan, ina zuwa, barin ɗauko mayafi na.
I was shocked.
Kar ki damu.
Dama an ce ku jami'ai ba ku da amana. Wannan ai cin amana ne. Wani irin yadda ne ba a baka a cikin
Ba haka ba ne, benin aiki za ku yi, kun je kun a tambayi ku je ku dawo, ba problem ba ne. Ku sha ku je kun je ku kuma shi ba mu insha Allah. Ku yi abu. A! Likita, me wannan? Me ka samu haka?
Abin da kai ne na yi maka cin amana.
Ina lillahi. Eh, likita.
Amma dai ba kashe shi kika ba ko?
Kin ga maza ki je ki ɗauko gelenki mu bar gidan nan. Domin ba zan iya tsayawa ina nan gurin a kashe ki a banza a wofi ba.
Kin ga mu bi shi kawai.
Mu bi shi ina? Baki da hankali ne? Alluran bacci na masa, a duk lokacin da ya farka zai tashi. Ɗauki. Sun taɓa in barki a wajen nan su kashe ki.
Mira, kin ga yadda yake kyau kike bulbul da ke kuwa? Gaskiya birnin nan ta karɓe ki wallahi.
To ina ruwanka?
Kuma fa kaga inda mutumin yana nan Idi, da kawai shikenan hub zai da ita.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Dan Allah ku daina, na gaya muku cewa ba na so. Duk da yake cewa Idi ɗan uwana ne, amma ba na so kuna yi min maganar shi, aikin banza.
Ko dai in dai kina zuwa birnin ai wata ran za ku haɗu da shi.
Sosai ma kuwa. Dai kawai.
Zi, Gali yana da kai. Gali ya san abin da yake yi. Ba dan Gali ba, da tuni ba mu san inda yarinyar nan ta yi ba. Na samu labarin ta gudu wani ƙauye. To duk inda ta je sai mun nemo ta, ko ina ne, ko nan da ƙarshen duniya ne. Daɗinta ma, garin da ta je ina da zaƙwaƙwarai a garin yadda kika ga fish. To da haka ba za su tsere mana ba. Ki shirya kayanki. Za mu tafi. Kin gane?
Kin san me yasa na ce miki ki zo mu tafi garinmu?
A'a, sai kin faɗa.
Sabida wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri. Shine ta ce tana da mai ciki a gidanta, idan ta haihu wannan jaririn za a sayar da shi.
Gaskiya na yarda da maganarki. Saboda ni a gabana na ga ta ɗauko allura ta caka wa wannan jami'in ɗan sandan. Tun a wannan lokacin na fara tunanin gaskiya ba ta da imani.
Abin ya baki mamaki ko?
Mm.
To ki kwantar da hankalinki. Mahaifina shine mai garin garin nan. Idan Allah ya sa kika haihu lafiya, in Allah ya so za a nema jami'ai sai su taimaki rayuwanki.
To ba damuwa, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya rabbi.
Allah ya shige mana gaba.
Amin ya rabbi.
Bari in ɗan ɗiba.
Kai Zubaina, gari ne fa.
To wallahi tun da kika fara tankaɗen abin nan, ƙanshinsa sai hawa min kai yake, Allah Allah nake na sa shi a bakina.
Wallahi hakkin bani dariya, abinku da masu ciki kwaɗayi ne da ku.
Wallahi daɗi ne da shi. Habib, za ka iya aure na idan na haihu?
Me zai hana? Tun da har kika ga na ajiye dukkanin abubuwan da nake yi na ta'addanci saboda ke, wanda kuma kin san da shi nake samun kuɗi kuma na daina. Kin san ai a shirye nake da na aure ki, ba wanda zai hana.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni fa.
Wa, yaudara? Ai ni bana yaudara. In na ce miki eh, eh ce kawai, in na ce miki a'a, a'a ce. Na yadda kuma na amince zan aure ki. Ki dai kawai ki ci gaba da addu'a Allah ya sauke ki lafiya. Kina sauka shikenan sai mu je, eh ko? Shikenan, bari in je in ɗan ga wani mutum na dawo, kin ji? Nan da awa 1 ba zan wuce awa 1 ba zan dawo. Ina da tabbaci daga nan zuwa lokacin da zan dawo kin ɗan samu relax ko? Daga nan kin ga in na dawo sai mu je, eh? Zuciya ke. Bari in je in dawo.
To ka kula da kanka.
Allah. Har an zo nan?
Samira.
Na'am.
Kin san me?
A'a, sai kin faɗa.
Wallahi ɗan kwana biyun nan da na yi, ban ga Habib ba, ban ji ɗuriyansa ba, wallahi kwata-kwata bana jin daɗi.
Sannu Laila Majnun.
Allah sarki Habib. Ko a wani hali yake? Allahu a'alam. Wallahi Samira, hatta jaririn cikina sai wani fushin yake yi. Bai ji muryan Habib ba.
Kina fama da wannan abun? Ba za ki yi ƙoƙari ki haife shi lafiya ba kina ta wani Habib?
Haba Samira, so ina ruwan shi da wani juna biyu.
To Allah ya kyauta.
Kukan jariri nake ji. A nan ɓarin ne ko a nan?
Allah kai ne mai rahama mai jin ƙai ya Allah. Allah ka kare min wannan yarinya ya Allah.
Ba a ɗaukar jinka ranar tafiya. A nan ne ranar take da rana, a komai da irin lissafin biri yake yi. Garin da aka ce damuna ta sauka, tabbas lissafinsa ya ƙare.
Agole ce, agole ce.
Alhaji, ni fa na kasa gane wannan al'amarin naka.
Ni kuma na gane ba. Wato na ke so kike in bari bacci ya ɗauke ni a harbe ni kamar yadda diki ta saka a zuciya.
Kaga ka saki kama kaman nan fa ka kama Allah.
Gashi kuma Alhaji, duk mutanen da ka aikata wannan abu gaba ɗaya sun mutu.
Dan Allah nan ba wai me yasa kai Allah zamanu wai kai ni wani lokaci baka da kan gado wallahi tallahi.
Wa zahabal badila innal badila kana zahuqa. Wani jini min fir'auna wa mali.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Ni ba wai bana son ka ba ne, amma kawai ni ba zan taɓa son abin da Amira take so ba.
Amira kuma, I don't have feeling for her, bana ƙaunar ta ko kaɗan.
Mutumin ne fa da halamun kamar ya fara soyayya, amma ban da tabbaci.
Daga yau za ta dawo bata da kyau. Zan kona fuskar ta da acid.
Acid!
Amira, me kike buƙata a wurina? Menene matsalar ki?
Hamida, ke ce. Ke ce matsalata Hamida, ke ce.
Da masu iya magana sun ce somu somun hauka zub da yau.
Sam sam ban ji daɗi. Ba fa bare ba ne ko uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne?
Wani irin tayi ka ko dai tayo ne kai da kake shigowa gida da faɗa.
Story Simon Suleiman Bajinta, Screenplay Abubakar Ayyo, Executive Producer Simon Suleiman Bajinta.
Shin da gaske ne kana soyayya da 'yar mai gadin gidan nan?
Gaskiya ne Hajiya.
Da me tafi Laila?
Hajiya, ina ga ta fita mutunci, ta fita kuma hankali, ta fita abu.
So what? In ta fita wa'annan.
Ina kuɗi na?
Za ki iya kwata ne?
Za ka ga abin da zamani 'yar hauce.
Sunana ne Hau, kuma ki bar nan gurin ko na tattaka ki a nan gurin yanzu nan.
Lokacin da na sa ka aiki, tsohon soja, an yi aikin nan kuwa?
Wato kai baka sarawa ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba.
To shi rabon shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi.
Bada umarni M Sagir Di Maradona. Da ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna A nan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Bajinta Hausa TV.
Komai ya yi farko da tsakiya sannan da ƙarshe. Kowa ya yi barci da sanni-sanni sai ya yi tashi. Da ɗacin gauta gora a baki zai fafanshe. Hannun da ya watsar dole shi ne zai kwakwashe. Idan da ya yi kuka zuciya ce ke rarrashe. Kwanar garin nisa to makaho bai gane ba.
Wai menene, menene, menene ne? Wai menene na ga mutane na guduna.